'Yan Najeriya, kaku kusa ko da wasa ku ce ku yi zanga-zanga, ku zauna lafiya, ku karanta aƙida, ku fahimce ta, ku yi aiki da ita, ku yi kira zuwa gare ta. Allah zai kawo canji. Yadda Allah ya kawo manzan Allah canji da karantarwa, to haka za ku bi tafarkin manzan Allah. Kar ka damu, canjin zai zo kana da rai ko baka da rai, ba matsala bane. Ko ya zo kana da rai ko kai zo, Allah dai zai kawo shi, matuƙar dai an bi tafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma rigima ta da hankali, zanga-zanga, ce ma shugabanni dagutai, azzalumai, maciya amana, da haka jama'a a zuga talaka a kansu, a yi fito mana fito da gwamnati, a yi zanga-zanga, ba daidai bane. Ko yajin aiki, ku sani wallahi makircin Yahudawa ne. Yanzu misali, jami'an lafiya suka yi yajin aiki na tarayya, dan Allah Amerika ta cutu, Ingila ta cutu, dan Amerika ya cutu, dan Ingila ya cutu, suwa suka cutu? Kaga yan Najeriya. Kaga shine ake gaya maka suna kunna wuta, suna tura ku ga wasu ra'ayuka dan ku kashe kanku, ku kashe ƙasa, ku yi zanga. Kuna da yanci, kuna da dama, kuna da haƙƙi. Dan haka ku bi ku ci ba ku yadda ba, sai ku yi. Dan haka yanzu duk wanda ya mutu cikin zangon da aka yi yajin aiki na asibitocin tarayya, duk wanda ya mutu a wannan yanayi, duk wanda ya jikata, jami'an lafiya suna da haƙƙin shi. Wallahi kusan wannan, duk wanda ya jikata, duk wanda ya mutu a lokacin da ake yajin aiki, to haƙƙin yana kan wanda suka yajin aiki. Daɗa ɓangaren lafiya ne ko ɓangaren kowane irin aiki na aikin gwamnati. Dan kar ku yadda da magana yajin aiki, kuma rosa ƙungiyoyin yajin aiki. Ku tsaya kan musulunci, kan da'a da biyayya ga shugabanni. Annabi ya ce in sun cuce ku, ku basu da Allah, ku nemi haƙƙin ko wajen Allah. Kai albashin ka ya gyaru, talauci ya ƙaru, me ka ƙaru da shi? In kai ka samu wani ya rasa, me an ribar ka? Kaga ko da ka zo wajen ɓangaren yajin aiki nan da ake magana, illa ce. Ka zo ɓangaren siyasa, a ce kowa na da yanci, ka fito gidan rediyo ka zagi wani, kai ma wani kazafi, kai mashi jafa'i, ka soke shi, kana ga wai yanci yanci. Nan ko Allah ya rubuta maka, ayahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladayhim yaktubun. Kana ta hargowa, kana zagi, kana ɓaci, kana batan, kana jafa'i, kana kazafi ga wani dan siyasa ko wani fati, malaiku suna ta rubutawa. Su annan suna ta suna maka dariya, su suna siyasa cikin lumana, kai kana ta siyasa cikin hauka. Sai su taimaka dariya, suna maka gwalo. Sai lokacin da kuka fara kai mu juna kulli ko ka ɗauki makami, sai su ce to bari mu gani, sai ta dariya suna kallo, kuna ta hauka, kuna abun nan. To yadda kaga irin wannan, haka kuma suke mana ɓangaren addini, da su ga ƙungiyoyin addini sai su ba su taimako da tallafi, suna nuna masu rena gwamnati, zalunci ake muku.